Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 45. Ajewar Tumbaye daidai da shigowar Baba da ke riƙe da fitila, kasancewar unguwar babu wuta, sai ɗan buhunsa da ya saba zuwa da shi kasuwa. Falmata na ganin shi ta tashi da sauri ta nufi gurin da ake wanke-wanke tana kuka. Ita ma Tumba sai ta sa kukan munafurci. Dama tun da ta samu labarin take jin kamar ta yi kuka, sanin cewar albashin ba zai samu ba. Zainab. Baya-baya take kallon Wasin, kafin ta juya da gudu ta shiga ƙofar falon. Shi kuma ya ci gaba da takowa yana nufo inda take, ko kula mai gadin bai yi ba wanda yake magana yana faɗin, "Malam, dakata mana, malam, lafiya dai?" Shi kansa mai gadin ya tsorata, ganin matar gidan ma ta tsorata balle shi da yake tsoho. Kuma bai san abin da ya haɗa su ba, hakan yasa bai yi gangancin taɓa shi ba. Sai dai ya dage yana ta masa magana, Wasin koko kallon inda yake bai ba. "A ina muke, Wasin? Me yasa ake cewa ka dakata?" Faɗi mata tambaya tana lalibansa da ɗaya hannunta, jin kamar suna a guri saɓanin inda ya faɗa mata zai kai ta. Ita dai ta san ya ce zai kai ta gurin su Inna ne, sai kuma ya fito da ita harabar asibitin, ya fita gate, suka hau napep. Yana faɗa mata wai su Inna sun tafi wani asibitin. Kuma sai ta ji ya ce da mai napep ɗin bypass. Bayan ya sauke su mai napep ɗin ya wuce, sai kuma ta ji ya riƙe ta kamar suna tafiya a iska. Kamun ta ji sun sauka ya ƙwanƙwasa gate ɗin da suka shigo yanzu. Ga kuma hayaniya ta biyo baya, gashi sai tafiya suke. "A ina muke, Wasin?" Ta fizge hannunta daga riƙon da ya mata ta tsaya cak kamar tana ganin sa. Sai ya ɗan matsa kusa da ita ya soma magana a hankali kamar mai raɗa. "Wani guri inda zaki zauna kamin ki samu lafiya." "Ban gane ba." "Ciwon ki ba na asibiti ba ne. Idan likitoci suka taɓa miki ido zai lalace ne kawai. Kin samu makanta ne saboda na fitar da ke ba tare da izinin babana ba. Ba zai yi kuma na mai da ke garin ba. Ba kuma zan iya barin ki a gurin iyayenki ba, saboda kar su ja miki wani ciwon." Fadima dai sai kuka take da hawaye kamar ba ita ba. "To a ina ka kawo ni nan?" "Wani guri," ya faɗa, sannan ya riƙe wuyan hannunta ya jawo ta tana taka ba don ranta na so ba. Sai kuka take tana da dama abin da ta aikata. Kamin ya ƙarasa Iya ta fito riƙe da wuƙa tana tambayar lafiya, ganin Zainab ta shigo falon da gudu ta ɓuya a ɗakinta. Iya na ganin Wasin ta saki wuƙar hannunta ta faɗi. Ta haɗiye yawu da ƙarfi, cikin ta yi wani irin hargagi da hayaniya kamar irin fitinannen dokin nan. "Wasin," Iya ta furta tana ja da baya, numfashinta har wani gargada yake. "Wasin," ta sake furta tana shiga falon da baya-baya. Wasin kuma bai fasa doso inda take ba, har shi ma ya shigo cikin falon, ita kuma ta tsaya daga can ƙarshen falon tana kallon sa. "Ga ajiya na kawo miki," ya furta yana zaune da Fadima akan kujera. Jin muryarsa ya sa Zainab ta buɗe ƙofar ta leƙo. "Idan kin ga dama ki cinye, in kin ga dama ki aje har sai na zo na ɗauki kayana." Fadima na jin haka ta zabura ta miƙe tsaye.
Ta cinye kuma, na bani, mai ya ce kenan, ni dai na bani na lalace. Don Allah ka mai da ni gida, don Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki, wayyo inna, wayyo baffa, kuna ina?
Ta fara laliban hanya tana kuka, sai ya riƙe ta ya matso da ita kusa da shi. "Ba zan yi komai da zai cutar da ke ba. Ban ban mahaifina ya taɓa ki ba, ba zan bar kowa ya taɓa ki ba."
Ka kawo ni gurin mayya? Mayya fa, mayya, ka ce ba za ta taɓa ni ba? Nama har gida?
Ta faɗa cikin kuka tana ƙara riƙe shi da dukkanin ƙarfinta. A lokacin Zainab ta fito gaba ɗaya, take ta manta da tsoron Wasin da take da kuma mamakin yadda aka yi gano inda take. A da tana tunanin gurinta ya zo, sai dai kalaman da suke fita daga bakinsa sun sa ta shiga ruɗani, Iya kawai take kallo. "Hakan na nufin akwai wata alaƙa tsakaninku kenan? Kuma hakan na nufin kun san juna? Akwai abin da kike ɓoye min, kuma akwai abin da kike aikatawa, Iya." Iya ta kasa cewa komai, idanta ya kaɗa ya ja sosai, gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi ganin Wasin. Ganin take kamar ba gaske ba ne, komai ya zo mata ne kamar a mafarki. Fadima kan ta kama Wasin ta riƙe gam, ko motsin kirki ba shi da damar yi.
Don Allah kar ka bar ni a nan, ba zan iya zama gurin mayya ba. Wace ce ita?
"Ita ɗin uwata ce, ki saki jikinki, dole a nan za ki zauna." Ya kai bakinsa saitin kunnenta yana kallon Iya.
A'a, ni ba zan zauna ba. Wayyo Allah na, na bani, na kusa mutuwa, don Allah kar ka bar ni a nan.
Cewar Fadima tana ƙara fashewa da kuka. Zainab ma hawaye take tana kallon Wasin, kamun ta kalli mahaifiyarta, wadda ta ƙara shigewa jikin ginin falon tana jin kamar ta ɓace ɓat. Wasin ya kai bakinsa saitin kunnenta ya ƙare mata raɗa. "Idan na baki magani kika sha zaki yadda ki zauna?" Ya faɗa haka ne kawai don ya kwantar mata da hankali, ba don yana da maganin da zai bata ba. Don shi kansa ba da shiri ya zo ba, amma sai ta girgiza kai da sauri.
A'a, ni ban yadda ba.
Idan kina can za su taɓa miki ido ne, kuma da zarar hakan ya faru shi kenan kin rasa ganin ki gaba ɗaya, shi yasa na kawo ki nan.
Zan faɗa musu kar su taɓa idon.
Yanzu kam wallahi gaskiya zan faɗa a Baffa, ba zan ɓoye masa komai ba.
Sai ya rasa yadda zai yi da ita. Ba zai mai da ita can ba, domin ya san sai iyayenta sun taɓa idan nata. Duk da ya san abu ne mai wahala ta yadda ta zauna a nan ɗin, ko da tana gani balle ba ta gani.
Iya, ki ce min wani abu mana.
Magana da Zainab ta yasa Fadima ta ƙara ƙanƙame Wasin, ta riƙe shi kamar ta shige cikinsa tana ƙara fashewa da kuka.
Kana jin mayin biyu ne, wallahi raba ni za su yi.
Kallanta Zainab ta yi cike da takaici, kamun ta ɗauke kai ta nufi ƙofar fita daga falon gaba ɗaya. Sai da ta fita sannan Iya ta kalli Wasin, cikin tsoron mutuwa ta ce, "An min saƙo ne?" Ba a miki saƙo ba, wannan zuwan kaina ne. Amma duk ranar da aka miki saƙo, ki sani ranar mutuwar ki ne Iya. Kuma bai zama lalle ki san hanyar da saƙon zai riƙe ki ba. Ban san me yasa kika zaɓi zama daban da mutane ba. Kin ƙi ki amayar da ƙanƙarar maitar da ke cikinki, kina ta bibiya halittar ki kina ci. Ban ci kowa ba face na kusa da ni. Iyalin wani mutum nake bibiya. Na cinye mata, yanzu kuma na cinye 'ya'ya. Maitar da nake da ita ta cika buri ce Wasin, ba ta cin wanda bai ji ba bai gani ba. Kowa yana da dalilin yin maita, wani saboda ya samu amfanin gona, wani saboda arziki, wata saboda kishiya, wani saboda maƙiyi. Har yanzu mutanen da nake ci duk waɗanda suke shiga gabana ne suke ƙoƙarin tare min cikar burina. Ta faɗa jikinta na rawa. Shi dai Wasin uffan bai ce mata ba. Ya zauna a kujerar da ke kusa da shi, Fadima na riƙe da shi.
Kai ka makantar da ni?
Me zai sa in miki haka? Baki yadda ba zan iya bari a cutar da ke ba?
Za ka iya wallahi, tunda har ka sace ni ka kawo ni gurin mayya.
Ba ni da gurin da zan ajiye ki sai nan. Idan na koma da ke garinmu wata fitina ce. Dama na faɗa miki matuƙar na fitar da ke ba tare da izinin babana ba, wani abu zai iya samun ki. Amma kika dage akan sai na fito da ke. Kin ga abin da hakan ya haifar, saboda kin dage. A yanzu ma idan kika dage za ki rasa idonki har abada. Idan na faɗa miki abu ki riƙa yarda da shi. Ki sa a ranki Wasin yana ƙaunar ki, ba zai bari wani abu ya taɓa ki ba. Ba zai taɓa cutar da ke ba. Ya faɗa hannayensa duka biyu shimfiɗa akan fuskarta. Yana mata magana cikin kyakkyawan lafazi da kwantar da hankali. Daga danginki ma bari an taɓa ki ba balle daga ni? Ki yarda da ni Fatime, Wasin ba zai taɓa cutar da ke ba. Hawaye suka gangaro daga makafin idanunta.
Amma ina da Baffa za su yi ta nema na, kuma ba zan samu nutsuwa a gidan mayu ba. Me yasa kai za ka tafi to? Ka tsaya a nan mana.
Zan tafi ne in nemi gafarar mahaifina, ba zuwa zan yi in zauna ba, don ina son ki dawo kamar da ne. Ta sassauta riƙon da ta yi masa tana kuka.
To yaushe za ka dawo? An jima ko gobe?
An jima zan da in ɗauke ki in mai da ke gidan iyayenki.
To idan zan yi fitsari wa zai kai ni?
Wasin ya kalli Iya. Ita. Iya ta girgiza kai da sauri tana matsawa jikin ginin. Fadima ta fashe da wani irin kuka.
Idan ka dawo ka ga na mutu ka ce da Baffa da Inna su yafe mun, kuma ka faɗa musu gaskiyar abin da nai.
Zan da in same ki lafiya, duk wanda ya ci ki ya ci mutuwa. Sai ya sumbaci goshinta, sannan ya ce buɗe bakinki. Ta buɗe, sai ya sa yatsunsa guda biyu ya lakato yawun saman harshenta, ya buɗe nasa bakin ya shafa a saman harshensa, sannan ya miƙe tsaye a hankali yadda ba za ta ji motsinsa ba. Ya fara taka da baya-baya yana kallon ta har ya fice daga ɗakin. A harabar gidan ya samu Zainab tsaye tana ta kallon gate kamar mai jiran shigowar wani, hawaye sai sauko mata suke. Ya zo daidai da ita ya tsaya, sai ta jiyo ta kalle shi. A karo na farko da ta ji bata tsoronsa, sai makwar jininsa da ya cika mata ido. Ya aka yi ka gane gidan nan? Ta hanyar zaren da na ɗaura miki a hannu. Da ɗago hannunta ta kalli zaren. Kana da alaƙa da ni kenan? Shi yasa ka gane cewar ni jinin Iya ce? Na gane ke jinin Iya ce saboda na gaisa da ke, ba dan na san asalin cewar ke jini na bace. Sai yanzu na gano dalilin da yasa ka ce na ci naman nan, kuma na ci bai min komai ba, amma baka faɗa min ka santa ba. Ta taɓa baki labari na? Ko ta taɓa baki labarin tarihinta a can? Ta girgiza kai alamar a'a. Bata taɓa faɗa min gaskiya ba, kuma ban san dalilinta na yin hakan ba. Tunanina yana tafiya ne akan abin da ta shimfiɗa min a ƙwaƙwalwata. Shi yasa ban damu na zafafa bincike ba. Ta ja wani dogon numfashi ta sauke, sannan ta kalle shi. Amma da gaske tana da maita? Ya tambaya cike da fargaba da kuma tsoron irin amsa da za ta fito daga bakin Wasin. Shi ma kallonta yake na 'yan daƙiƙu kamin ya ɗaga mata kai. Abin da ya rabota da garin kenan. Saboda mu ba ma maita, kuma ba ma yarda mu zauna da maye, ko da jininmu ne. Da sauri ta ɗaga kanta sama, sai kuma ta sauke ƙasa tana hawaye. Ji ta ina ma a ce bata tambaya ba. Wani irin kuka ya zo mata, sai ta yi saurin rufe bakinta. Sai Wasin ya cire hular kansa ya kai hannu ya janyo ta, ta ɗora kanta akan kafaɗarsa ta fara rera kuka a hankali, yayin da Fadima ma take can falo tana yin nata. Sai da Zainab ta yi kuka sosai sannan ta ɗaga kanta daga kafaɗarsa. I'm sorry. Ta faɗa har lokacin tana kuka, idanta har ya fara yin ja. Bai ce mata komai ba sai kallon kyakkyawar fuskar ta kawai yake, har sai da ta sake kallon shi.
Ki kula min da Fatime, saboda ke ta shiga wannan halin. Ta juya ta kalli ƙofar falon da take jiyo kukan Fadime, sannan ta jiyo da zumma ta yi masa magana, amma sai ta ga babu kowa a gurin. Ta yi saurin ja da baya, gabanta na mugun faɗuwa. Hajiya Babba. A lokacin da ta faɗi ba su ma ta ba, faɗuwa ta saboda jikinta ya kasa ɗaukar ta, zuciyarta kuma ta buga, irin bugun nan da ba a so zuciya ta yi. Da sauri aka ɗauke ta aka ɗora ta akan gado aka nufi ICU da ita. Ba ƙaramin ƙoƙari likitocin suka yi ba, kafin suka samu suka taimaka mata komai ya dawo normal. Sai da suka mata allurai masu ƙarfi sannan ta samu bacci. Wata 'yar kawunta aka bari tana jinyarta. Su kuma yaran yayarta suka ɗauki gawar Hajiya Hansai suka tafi da ita gida. Sai da suka isa sannan suka samu labarin rasuwar Talba. A lokacin ne suka gane dalilin faɗuwar Hajiya. A take aka tashi wasu daga cikin familin zuwa Yola domin yin jana'iza. Haka Hajiya ta kwana ta wuni bata san inda kanta yake ba, sai washe gari. Shi ma ta farfaɗo ne kawai ba don tana jin wani kuzari ko lafiya a jikinta ba. Ba ta komai sai kallon mutane da kuma bin ɗakin da kallo. Idan ta fara tunanin abin da ya faru sai ta ji tunanin yana mata nauyi kamar za ta suma. Sai da suka bata magani suka mata allurai sannan ta samu sa'ida. Sai dai duk da haka bata iya kuka ko yin magana. Idan tana buƙatar wani abu sai dai kawai ta nuna da hannu. Ba kuma don ta kurumce ba, sai dai magana tana mata nauyi a baki. Ba ta aikin komai sai sauke numfashi da ƙarfi kamar wata mai tsohon ciki. Washe gari suka sallame ta. Sai ta koma gidan Hajiya sai cikin 'ya'yanta suna karɓar gaisuwa. Abin sai ya tari ya mata yawa. Ta rasa da wanne za ta je. Mutuwar yayata wadda ta rage mata ita kaɗai, ko kuwa mutuwar ɗanta namiji guda ɗaya da Allah ya bata, ko kuma rushewar burukanta. Abubuwan nan uku sai suka taru suka tokare mata zuciya. A gidan ta wuni, duk wanda yake da rabon yi mata gaisuwa Hajiya Hansai ya yi mata. Washe gari ta bi jirgin safe zuwa Yola, ita da wasu 'yan uwanta huɗu. Sai da jirgin ya sauka a Yola ta kira direba ya zo ya ɗauke su, sannan mutuwa ta fara taɓa ta. Bata yadda ta rasa ɗanta ba sai da motarsa ta nutsa kai cikin masarautar. Arba ta fara yi da manyan motoci na alfarma, ga taron mutane a harabar masarautar banda cikin fada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya kaddaro min. Ta furta tana fitowa daga cikin motar. Matan da ke tare da ita sai kuka suke kamar ita. Kallo sai ya koma kanta, masu jin tausayinta na yi, musamman waɗanda suka san mutuwa har biyu aka yi mata. Tana shiga ɓangarenta sai aka ɓare sabon kuka, kamar a lokacin aka yi mutuwar. Ba ka jin komai sai kukan rashin mamaci. A lokacin ne ta fara jin kamar a ce za ta iya dawo masa da ransa, sai dai ba ta da rabon sake ganin sa ma, domin tun ranar da abin ya faru aka kai shi makwancinsa na gaskiya, bayan an masa wanka da sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Yaranta daga Karima har Juriya da Kausar kuka suke sosai. Su kansu sun san sun yi rashin ɗan uwa kuma jigo a rayuwarsu. Na yafe maka Talba, na yafe maka duk abin da kai min na cikin rashin sani ko a kuskure ko a ganganci. Allah ya yafe maka, Allah ya karɓi baƙuncinka. Shi ne abin da Hajiya take faɗa tana wani irin kuka na fitar rai.
Jama'a kana naka Allah na nashi. Ashe Talba ba zai yi aure ya aje min yara na gani ba. Ashe rayuwar da Allah ya bashi ba mai yawa ba ce. Wayyo Allah mutuwa, mutuwa ba ta yi ba.
A gaba ɗaya falon babu wanda bai kuka ba, tausayin Hajiya ya kama su. Sakamakon mutuwa kenan, mai sanarwa jiki da ruhi da hana zuciya walwala, ta riƙe buri, ta tarwatsa farin ciki. Gaisuwar sai ta zama biyu, idan an yi a ɓangaren Hajiya Babba sai a nufi ɓangaren Ammi a mata, wasu kuma sai sun fara zuwa ɓangaren Ammin sannan suke isowa wajen ɓangaren Hajiya Babban. Hajiya Talata ta dawo kusa da Hajiya Babba ta zauna tana ta bata haƙuri da kalamai masu kwantar da hankali.
Har aka yi sadaka uku Hajiya ba ta iya cin komai, sai dai abu mai ɗan ruwa-ruwa kamar lemo ko fura. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ƙiban nan tata ta zube kamar ba ita ba.
Falmata. Lafiya? Me ya faru?
Komai ma ya faru malam. Yarinyar nan ta zama abin da ta zama. Ba ta mun komai sai ƙeta. Ga halayen banza da ta ƙirƙirar wa kanta. Yanzu na tashi da ƙafafuwana na tafi har gidan Inna Wuru. Na faɗa mata idan an yi albashi ta kira ni na karɓa da kaina ko kuma ta karɓa ta kawo min, ba sai an ba Falmata ba. Amma sai take bani labarin wai Falmata ta je har cikin gidan sarki ta yi sata sarƙar miliyan 3 kuma ta saci 'yan kunnen yaran da take reno. Shine suka kore ta. Amma da yake yarinyar nan ta ƙware a iskanci sai ta kama bakinta ta yi shiru bata faɗa ba. Ashe duk kwanan nan wani wuri take zuwa ba wurin aikin ba. Ina ganin mai nafef ɗin da yake zuwa yana ɗaukar ta ne suna zuwa wani wurin shashancin. Nan gaba kaɗan cikin shege za ta kwaso mana. Miliyan 3? Fulani ke yanzu kin san ki saci abin miliyan 3? Ina kika kai ta?
Baba ya faɗa yana dafe ƙirji cike da mamaki da kuma tsoron kar ta ja masa zuwa gidan yari. Tun ba ta yi saurin taron numfashinsa da faɗin
ai sun gane, shi yasa suka karɓe sarƙarsa suka kore ta. Muna ma cikin zancen ne aka kira ta a waya ana gaya mata wai yaran sun mutu.
A lokacin ne Falmata ta samu labarin rasuwar su Labib. A take ta ji wani irin tausayin yaran ya kama ta, sai shakuwar da ta yi da su ta dawo mata sabuwa.
Bata an karo ba ta ji baba yayo cikinta da duka, duka ba na wasa ba, domin ƙaton icen girki ya ɗauka ya rafka mata a ƙafafuwa. Sannan ya shiga dukanta ta ko'ina, gaba ɗaya hankalinsa ya yi mugun tashi. Duk da ba shi da tabbacin idan gaskiya Tumban ta faɗa masa, amma bai tsaya ya saurari Falmata ba. Sai da ya mata lis da duka kamar zai kashe ta, sannan ya bata a gurin kwance ko motsin kirki ba ta iyawa.
Ni dai wallahi da zaka ɗauki shawara ta, kamata ya ka aurar da ita kawai ka huta. Tunda mutumin nan ya ce baya son komai, ba sai an kai auren nan da nisa ba. Dama can saboda aikin nan ne yasa na zaɓi lokaci, yanzu kuwa tunda babu aikin gashi nan ta fara lalacewa, gara a aurar da ita kawai ka huta.
Hakan za a yi. Idan ban yi haka ba za ta bar hankali na ya kwanta ba.
Miliyan 3 fa. Kiransa zan a waya idan ya zo in ce masa an canza lokaci. Eh wallahi, ni da ma ka mai da shi sati ɗaya. A ɗaura auren ya ɗauke ta can mu huta da fitina. Tunda har Allah ya huta da kai ya ce baya son komai.
Sai baba ya nufi inda ya barar da jakar buhunsa ya ɗauka, ya shige ɗaki cike da takaici yana huci. A waje Falmata ta kwana, saboda ba ta iya komai sakamakon dukan da baba ya mata. Gashi ba ta da gatan da wani zai riƙe ta ya shigar da ita ɗaki, ko ya kawo mata abin da za ta rufa. Da zazzaɓi ta kwana, sai nishi take kamar mai shirin haihuwa. Ko ina a jikinta zafi yake mata, gashi ba ta ko iya motsa kafarta ta dama, domin a gurin baba ya fi dukanta. Washe gari da safe baba ya kira sarkin nasa mai suna Malam Mansur, ya sanar masa yana son ganinsa. Amma sai ya faɗa masa ya tafi ƙauye gurin sha'ani, sai dai idan ya dawo zai zo. Da haka suka yi sallama, baba bai faɗa masa komai ba, saboda ya fi son ya gan shi ido da ido. Da ke da siɗin goshi Falmata ta iya samu ta shiga ban ɗaki ta yi fitsari, ta fito ta yi alaula, ta shiga ɗaki ta yi sallah. Sannan ta zube a gurin kwance ta fashe da wani sabon kuka tana tausayin kanta. Babu abin da ya fi tsaya mata a rai kamar magana aure da Tumba ta yi, wanda babanta ya hau kai ya zauna. Bata sani ba, wataƙila shi ma tsohon mai duka ne kamar babanta, wataƙila shi ma bai da hali mai kyau. Idan ta je can wataƙila shi ma wahalar da ita zai yi. A nan zai zauna da ita ko a ƙauye. Tana jin lokacin da baba ke faɗa Tumba cewar kar ta sake ta bata ta fita daga gidan nan. Sai ta ji wani sabon kukan ya zo mata. Shikenan ba za ta sake zuwa gurin momi ba. Ba za ta sake ganin Salim ba. Sai ta ji wani sabon baƙin ciki ya sallamo mata, wasu hawaye suka fara zubo mata. Shattima. Jirgin safe ya bi, ya sauka a Yola akan lokaci. Don ko da ya isa an yi wa yaran sutura da kuma ɗan uwansa, har ma an bar masarautar da su. Ya tarar da masarautar cike da mutane masu amsar gaisuwa da kuma masu zuwa yi. Manyan mutane suka riƙa zuwa gaisuwar, duk da kasancewar ba kowa ya san Talba ba, domin ba kasafai ake ganin sa a harkokin gidan ba. Washe garin ranar da aka yi sadakar uku, yana zaune a ɗakin Ammi bayan wasu 'yan gaisuwar sun fita, suna magana akan yadda mutuwar Talba ta zo kowa a bazata. Ammi ta ɗauko zancen yaran Labib. Ai tun da yarinyar nan ta tafi shikenan suka zama marasa lafiya. ‘Yar walwalan ma da suke duk ba sa yi, nan da nan sai ciwo ya dawo sabo. Ina ta tafi? Ya tambaya ba tare da ya kalli Ammi ba. Sata ta yi. Sata. Sai da Ammi ta ɗauki lokaci kamun ta labarta masa abin da ya faru. Ta taɓa ɗaukar wani abu ne a nan kamun nan? Ba za mu iya ganewa ba, tunda ba tsare ta ake ba. Amma an ba ta kuɗin aikin da ta yi? Ba ta dawo ba ai, tunda suka tafi can ba ta sake dawowa ba. Amma jakadiya ta ce min wai Salim ya fita da ita a ranar har ya mari Juwiriya. Salim, Salim, Salim. Anya baka shigar wa Shattima hanci da kudindine kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.